Hamas ta amince da ajiye makamanta, amma kuma tana da sharuɗa. A ɗaya ɓangaren kuma, Isra'ila ta ci gaba da yin lugudan wuta a Gaza, wani lamari da ya jefa yarjejeniyar zaman lafiya a yankin cikin ƙaƙanikayi. Waɗannan rahotanni guda biyu suna nuna cewa ana ci gaba da samun gagarumin cikas a ɓangaren diflomasiya da fagen daga a rikicin da ke tsakanin Isra'ila da Hamas, yayin da Hamas ta gabatar da wani babban sharaɗi na ajiye makamanta. Isra'ila na ci gaba da kai har-hare, wanda hakan ya nuna rashin yarda da juna da ke barazana ga yarjejeniyar tsagaita wuta da aka kulla. Da farko dai, shugaban Hamas da ke Gaza, Khalil Alhayani, ya sanar da cewa Hamas ta shirya tsaf domin mika makamanta ga wata hukumar Falasɗinawa mai zuwa da za ta mulki yankin Gaza, amma da sharaɗin cewa dole ne Isra'ila da ƙasashen duniya su yarda da kafa ƙasar Falasɗinu mai cikakken iko akan iyakokin 1967, wanda ya haɗa da zirin Gaza, yammacin gaɓar kogin Jordan da kuma gabashin Ƙudus. Idan aka cika wannan sharaɗi, Alhaya ya bayyana cewa dukkanin dakarun Hamas za su zama wani ɓangare na sojojin ƙasa na ƙasar Falasɗinu da za a kafa. Hakan na nufin Hamas za ta koma jam'iyyar siyasa ne kawai, tana mai barin matsayinta na ƙungiyar yaƙi. Sai dai bayan fitar wannan gagarumin sharaɗi daga Hamas, halin da ake ciki a fagen daga ya nuna cewa Isra'ila ba ta yarda da wannan sharaɗi ba, kuma ta ci gaba da yin lugudan wuta a Gaza. Rahotanni sun nuna cewa sojojin Isra'ila sun ci gaba da kai sabbin hare-hare ta sama akan cibiyoyi daban-daban a Gaza, wanda hakan ya kawo cikas ga fatan zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Isra'ila ta sha nana ta cewa ba za ta taɓa yarda da Hamas ta kasance cikin wani ɓangare na kowace gwamnati mai zuwa a Gaza ba. Wannan matsayi ya nuna cewa abu ne mawuyacin gaske ga Isra'ila ta amince da sharaɗin Hamas. Ƙasashe masu shiga tsakani kamar su Qatar da Masar sun bayyana cewa rashin amincewa da juna tsakanin ɓangarorin biyu ya sanya yarjejeniyar tsagaita wuta cikin barazanar rushewa. Babban cikas ga tattaunawar shine yadda za a gudanar da musayyar fursunoni da kuma shigar da kayan agaji zuwa Gaza. Yayin da tattaunawar diflomasiyya ke ci gaba da fuskantar matsaloli kuma rikici ke ci gaba a filin daga. Fararen hula a Gaza na ci gaba da fuskantar mummunan wahalhalu saboda yaƙin. Ana sa ran ƙasashen duniya za su ƙara matsa lamba ga Isra'ila da Hamas don komawa kan teburin sulhu kafin lamarin ya sake rincaɓewa. Wannan hali da ake ciki ya nuna cewa ko da an samu sauyi a matsayar Hamas na son ajiye makamanta, babban ƙalubalen shine Isra'ila ta amince da kafa ƙasar Falasɗinu mai cikakken iko akan iyakokin 1967. Daga ƙarshe, shin kuna so mu muku ƙarin bayani game da mafitar kafa ƙasashe biyu da kuma yadda take da alaƙa da iyakokin 1967? Ku rubuta mana a sashen tattaunawa.